Kamar yadda aka sani dai shine daga inda aka ce 1 ga watan Zulhijja ya kama, ana son ko kai azumi, ko kai sallah, ko kai karatun Qur'ani, ko kai sadaka, ko kai kyauta, ko kai haji, ko kai umara. Abinda ake nema daga 1 ga watan nan har zuwa ranar sallah, so ake ka samu dama ka dinga aikin alherin da za ka iya, ko kai da safe, ko kai da daddare, ko kai da yamma. So ake dai waɗannan kwanaki 10 lalle ne ka yi ƙoƙari ka ga duk abin kirki kana yi. Amma cewar 1 ga wata ya kama ba za ka yi aski ba, ba za ka yanke farce ba, wannan duk ajiye wani. Ni sai bayan kwana 5 ma zan yi na aski. Na? Zan yi layya mana, amma ba zan yi aski ba ma sai 5 ga wata, sannan zan je in yi aski ma tukun. Eh. Hadisu Ummu Salama za ka kawo. Yayi shi ne bai da wani inganci. Ɗaya kenan. Na biyu kuma ma ka ɗauke shi mai inganci, aikin annabi ya saba masa, domin hadisin Aisha ya shafe shi. Ka tambayi waɗanda suke, na san dai waɗanda suka fi kowa shekaru a nan su ne 'yan shekara 80, 80 da wani abu. To shekara 20, 30 a ƙasanmu babu wannan, saboda ba wajen ba san wannan karatun ba, saboda ba da inganci. Hadisin Ummu Salama ne za a kawo, hadisin Muslim. To ai malamai sun yarda cewa bai da inganci, amma kamar irin ku manyan malamai, to ku ne kuke kawo wannan saboda mutane su ɗauke shi tafi da shi, ya fi dacewa da zamani. Ka fahimta ko? Ai ka ga shi kansa wannan sabon karatun cewa ba za ka yanke farce ba, ba za ka yi aski ba idan 1 ga wata ya kama, ai duk bai wuce shekara 10 ko 20 ba. Saboda su yanzu suka gan shi suka karanta shi, da aka suke ganin sun ɗauko sabon bayani za su bi Allah yanzu. Da aka shi yasa ɗan boko da kullum sai ya yi hasarar reza, da aka dolensa sai haƙura da yankan gyaran fuska, sai dole gashi ya buzu buzu da shi da gashi kwana 10, sannan ya je Allah Allah yake da an ce yau sallah fam ya kwashe kwashe. Sai baka buƙata wannan, bar gashin ka je kai ta askin ka kullum, saboda bai da wani nasi mai kwari. Hadisin Musulma ne, hadisin Muslim bai da wani inganci. Eh, hadisin Aisha shine hadisin Abu da cewa annabi ya tura da layyarsa da hadayarsa Maka, amma bai ƙi yin komai da ya saba yi ba. Shine kuma jumhurin malamai ma ba su aiki da shi. Shi yasa ma ba ma aiki da shi.